Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan watan azumi ya kama, so ake mutum ya zama kalmominsa duk zama masu kyau. Ba a shari'a, ba zagi, ba cin mutunci, ba ƙage, ba sharri, ba ƙarya, duk kalmomi da ba su dace ba. Gaba ɗayan shekara ba a son mutum ya yi. Mutane su kauce daga miyagun maganganu. Dalili, saboda azumi wata ne da aka shirya shi domin a tarbiyyantar da ɗan adam musulmi ya zama da cewa kamar yadda soja ake killace shi a wani wuri sai ya samu gogewa sannan don me, don ya fahimci abin da ake so, ko ɗan sanda sai an keɓance shi a wani wuri don yi abin da ake so. To haka ake so in watan azumi ya kama ana keɓance mutane ne da wannan wata don su daina abubuwa marasa kyau, su saba da yin abu mai kyau, yadda watan azumi ya ƙare su ci gaba da yin abinsu mai kyau. Da haka watan azumi in ya zo, ka tabbatar ba ka faɗa kalma sai mai kyau, ba ka ko wani tunani sai mai kyau. San cewar mutum ba shi da iko koyaushe akan tunaninsa, amma da ka ji tunani mara kyau zo, sauri ka yi tunani mai kyau, ka yi sauri ka yi zikirin Allah. Watan azumi lokaci ne da ake so mutum ya zama kamar mala'ika, ya zama cewa watan azumi ya kama mutum ya yi ƙoƙari ya zama kamar mala'ika, ma'ana ya zama bai sanya wani abu mummuna ba, sai abu mai kyau, sai abin da Allah yake so. Ba zai je wurin da Allah baya so ba, sai wurin da Allah yake so. Ba zai faɗi abin da Allah baya so ba, sai abin da Allah yake so. Duk abin da ya san Allah baya so zai kauce masa, don ya zama ya saba, domin duk rayuwar ɗan adam zai iya gyara ta a kwana 21 ko 40. Muna fata musulmi za su fahimci addinin musulunci yadda ya kamata. Allah ya gafarta mana, ya mana rahama, ya shirin da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.